أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، حمد الأولين والآخرين، حمدا يكون لنا رضا وزخرا عند رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Darasi na 14 cikin fassarar Alqur'ani mai girma. A yau muna nisfi na Ramadan. To Allah ya amsa mana, kuma Allah ta'ala ya karɓa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To mun kwana a faɗin Ubangiji ta'ala, qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna, mun yi shigo sai wanne, wa idza ja'ukum qalu amanna. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakalu fil kufri wa hum qad kharaju bihi wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Allah ta'ala ke cewa idza ja'ukum, idan suka zo gare ku, qalu amanna, za su ce mun yi imani, wa qad dakalu bil kufri, alhali kuma su ne suka sun shigo wajen ku da kafirci, wa qad karaju wa hum qad karaju bi, kuma sun fita da kafircin su. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Ubangiji ta'ala shine yafi su sanin abin da suke boyewa. Wannan ana faɗin halin munafikai yanda suke zuwa wajen manzon Allah ne. Wa idza ja'ukum qalu amanna, idan suka zo muku da aka ce idza ja'ukum, lafazin idza ja'ukum din wato an yi jam'i ne domin ta'azimi na alƙadarin manzon Allah, domin a girmama janabin manzon Allah aka ce wa idza ja'ukum, amma asalinsa wa idza ja'uka ne, ai wajen manzon Allah suke zuwa. To idan suka je sai su ce sun yi imani, su munafikan kenan. Allah ce to wa hum dakalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi, sun shiga wajenka da kafirci ya rasulullah, kuma haka za su fita da kafircin su ba tare da imani ba. Abin nan da suka zo suka faɗa na cewa amanna, Allah ce ƙarya suke yi, ba da gaske suke ba. Abin da zai fassara ma ka gane cewa idza ja'ukum ɗin nan ta'azimi aka yi dan a girmama kadarin manzon Allah aka ka jam'i, kamar yadda a haƙƙin Allah ma akan yi wannan, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ai kaga nunun ce ta azama dan Allah ya girmama janabinsa. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ai kaga Allah ne, amma sai aka kashi da lamirin jami. To daga gane shi ma wa idza ja'ukum din cewa girmama annabi aka yi, ka komo cikin nasi Allah yana cewa idza ja'akal munafiqun, ai ba ce idza ja'akumul munafiquna ba, sai aka ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ashe wajen wa suke zuwa munafikan su rashe dan su nuna cewa su mu'minai ne, dan su samu sassauci ko da al'amari ya taso a dinga musu kallon mu'minai. Ashe wajen manzon Allah ne. To sai Allah yake cewa sun shigo da kafircin su kuma za su fita da kayan su. Duk wannan abin da za su faɗa na zaƙin baki ba zai canja su, bai tashe su daga wato munafikai ya sa musu rigar imani. Dan me? Dan zuciyar tasu ba ta yadda ba cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Da haka Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ce na shaida cewa su munafikan nan makaryata ne, da suka ce ashhadu an la ilaha illallah, ko da suka ce nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu annaka rasulullah, Allah ce ƙarya suke yi, ba dan kalmar ce ƙarya ba, a faɗar tasin ce ƙarya, bai je har ga zuciyarsu ba. Allah ce to wannan shine halin munafiki. Kako dan haka ya zamto babu wanda suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahala irin munafikai.
Saboda za su nuna suna tare da manzon Allah, amma ƙarya suke, ba mu'minai ba ne. Da haka Allah ta'ala yake cewa irin waɗannan sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Dan Allah ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. A lokacin da Allah ta'ala yake faɗan kashi uku na al'ummar da ke gewaye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na farko su ne sadiqai mu'minai, wanda Allah ta'ala ke cewa da su wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawz al-azim. Sai Allah na biyun bayan yayi faɗi as-sabiquna al-awwaluna, wanda su ne nagartattun da suke tare da manzon Allah, kuma Allah ya faɗi makomarsu shine lada, za a ba su lada mai girma shine aljanna. Nabiyun sai Allah ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna maradu 'ala an-nifaq. Akwai waɗanda sun yi zurfi inda Allah ta'ala cikin munafircin ma, maradu 'ala an-nifaq la ta'lamuhum. Mafi yawancin su ma Allah ce ya Rasulullahi ba za ka gane su ba, nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su, mu muke gane su. Sanu'adhibuhum marratayn thumma yuraduna ila azabin azim. To dan haka wannan aya tana gaya mana irin wato yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha fama da munafikai da irin kuma ɗabi'a da suke ta nuna masa ta su zo gaban sa su ce su mu'minai ne, su bar bayan sa kuma su koma wajen wato ƴan uwansu kafirai. Sai Allah ya ce na'am.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Tara kaseeran minhum yusari'una fil ismi wal udwan wa aklihim as-suta labi'sa ma kanu ya'malun. Allah ce zaka ga kuma kafiran minhum, da yawa daga cikin irin waɗannan munafikan, yusari'una fil ismi wal udwan, suna gaggawa wajen al ism, shine wato faɗan aikin zinubi, faɗan zance na zinubi da aikata aiki na zinubi. Yusari'una fil ismi wal udwan, kuma suna gaggawa komawa cikin kafirci, saboda shi ma duguyanin kafirci ne. Har ma malamai suna cewa ai shi duguyani sama yake da kafirci, saboda shi duguyani bayan kafirci kuma sai mutum ya wuce gona da iri. Yusari'una fil ismi wal udwan wa aklihim as-suta, kuma har yanzu Allah ta'ala yake cewa suna gaggawa wajen cin haramu. Yusari'una fil ismi wal udwan wa aklihim as-sut labisa ma kanu ya'malun. Allah yake cewa wadai tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Menene abin da suke aikatawa? Shine kafircin da suke komawa cikin sa. Na ɗaya. Na biyu kuma Allah ta'ala yake cewa aklihimus sut, cin haramun. Asalin as-sut din kamar yanda muka karanta a baya, wato su yanda suka kasance malaman Yahudawa suna cin haramun ta hanyar rashuwa da hanyar riba. To asalin ita kalmar sut shine hallaka, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fayashatakum ko fayushitakum bi'azabin wa qad khaba man iftara a cikin suratu Daha. Fayushitakum, wato halaka wacce za ta zo ta tumbuke al'umma, ta halakar da su asalin su da far'in su baki ɗaya, ita ce asalin as-suhud. To aka sawa haramun as-suhud saboda duk wanda yake cin haramun yana halakar da kansa ne. To sai Allah ta'ala yake cewa wannan shine aikin su waɗannan Yahudawa da kuma munafukan da suke cikin su, gaggawar komawa cikin kafirci, suna barin wajen manzon Allah kuma sai su koma ruwa, sai su koma kafirci, da kuma shishigi a cikin addinin Allah da shari'unsa, da ƙetare iyaka, da zalunta kansu, da cin rashuwa, da cin riba da makamantansu. To sai Allah ke cewa labi isa ma kanu ya'malun. Wannan aiki da suke aikatawa ya munana wadai da shi, Allah ta'ala ba zai karɓe shi ba kuma baya son sa. Na'am.
لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suta labi'sa ma kanu yasna'un. Allah ta'ala yake cewa laula yanhahum ar-rabbaniyuna, Ina ma dai da a ce ar-rabbaniyuna, malaman Allah a cikin su, wal ahbar, da masana, yanhahum, sun hana su, an qaulihimul isma, da zancan wato ƙarya da suke yi, wa akalihim suta, da cin haramun da suke yi. Laula da ina ma dai a ce sun hana su. Amma labi isa ma kanu yasna'un, Allah ya ce wadaitar da abin da suke aikatawa ya munana. Da aka ce laula yanhahumur rabbani, malaman nahwu suka ce idan laula ta zo sai fi'ili madi ya biyo bayanta, to taubiki ne, wato kamar tsawatarwa ne. Laula yanhahum, kaga laula ta zo ko yanhahum kuma shi ba fi'ilul madi ba ne, mudari'i ne, ya nuna ana aikata abin ko za a yi a gaba ne, ko ana aikata shi har gaba ma za a ci gaba da aikata shi. To suka ce in ya zo da wannan ma'anarsa ta tashi daga taubihi ta koma tahdhiri, wato kwadaitarwa, ina ma dai, ina ma dai. In laula ta zo mudari ya zo, to suka ce shine za a faɗa ka. Amma idan ka koma za ga duk malaman tafsiri mafi yawancin su sun yi ittifaki akan cewa wannan ayar taubihi ake yi ba kwadaitarwa ake yi ba. Ba wai Allah yana kwadaitar da malaman Yahudi da Nasara ba ne akan su hana mabarnatan cikin su barnar da suke aikatawa. A'a, Allah ta'ala yana urusta, yana daka tsawa ne ga su malaman da ba sa hanawa, su malaman da ba sa hana barnar da mabiyansu ko magoya bayansu suke aikatawa. An gane jama'a? Wannan ce ta sa aka ce Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce kaf cikin Qur'ani babu wata aya wacce Allah ta'ala ya daka wa malamai tsawa irin wannan. Ai za ga duk ayoyin da Allah ta'ala ke magana akan malamai ai yabo ne da jinjina, yabo ne da jinjina. Wallazina utul ilma darajat, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul. Duka Allah ta'ala yana tayaban malamai ne ko inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama innahu azizun ghafur. Ana fadar malamai ana yaban su. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ita ce kadai ayar da Allah ta'ala ya daka wa malamai tsawa, kuma a yaushe? A lokacin da malamai suka zamto ba sa hani ga mummuna, ba sa hani ga barnar da ake yi a cikin su. Dan haka Allah ta'ala yake cewa laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul isma. Kina nan ba wai kudantar da malaman ake ba su hana, a Allah ta'ala yana gwaba su ne dan me yasa ba sa hana mabarnata cikin su barnar da suke yi. Suna gani ana yin rashuwa, ana karɓar rashuwa a hukunce hukunce, amma sun yi shiru sun ki su faɗi gaskiya. Suna ganin ana cin riba, sun yi shiru sun ki su faɗi gaskiya. Suna ganin ana yin dangogi na aikin barna iri-iri daban-daban, amma sun kame bakin su, sun ki su ce komai. To shine Allah ta'ala yake cewa labisa ma kanu yasna'un. Wadai da abin da suke aikata su suwa kenan, su masu cin rashuwar, masu yin barnar, ko kuma su malaman da ba sa hanawa. Kaga duka biyun kenan. Su masu yin aikin ba daidai suke yi ba, su malaman da suka yi shiru su ma ba daidai suke ba. Ai mun yi bayani a jiya in ba ku manta ba, a ƙoƙarin mu yi bayanin me yasa Allah ta'ala mayar da Yahudawa birai da aladu. Ai mun yi bayanin cewa ganganci da ta'addancin da suke wa Allah na sura na Asabar da Allah ta'ala ya hana su. Kaga a nan mun yi bayanin yadda Allah ta'ala ya tseratar da malaman da suke hanawa, ya hallakar da masu aikin yan ba ruwana kuma wanda har suke cewa ma dan me za a sanar ko dan me za a yi wa'azin, su kuma Allah ta'ala yayi shiru, aya bata ce komai akan su ba. Shine har wasu malaman suke ganin su ma ai an me su birai da aladin an hallakar da su baki ɗaya, saboda ai shiru ma kai shiru akan barna ka ki magana akan ta, kamar yana nuna cewa ka yadda ne. Wajibi ne kenan, wannan aya tana nuna wajibi ne malamai su tsaya akan gaskiya, kuma wajibi ne malamai su faɗe ta ko ma me za ta jawo musu. Tunda Allah ya ce laula nahum ar-rabbanin, daman shi malami ai rabbani ne, ma'ana shi na Allah ne, ba ruwansa da abin da malamai za su faɗa, ba ruwansa da me zai je ya zo akan malamai. Amma idan ya kasance an samu malamai wanda ba sa jin tsoron Allah, ba sa son faɗan gaskiya, asali ma suna karɓar wani abu na duniya domin su caccanja hukunce-hukuncen Allah, to wannan bayan da za a yi a zauna lafiya, kamar yadda aya za ta zo yanzu. Allah ta'ala da ya jarrabi Yahudawa da talauci ba dan komai ba sai dan wato a Taba janabin Allah ta'ala da taba janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya jarrabe su da talauci. Wannan ta sa suka ƙara bindigewa, suka ƙara mummunan magana a haƙƙin Ubangiji ta'ala. To dan haka wajibi ne malamai su tsaya akan gaskiya, kar su kalli abunda su kalli wani abu na manfa'a da suke samu a cikin wa'azinsu ko a cikin karantarwarsu. Duk wannan wajibi ne malami ya ajiye shi a gefe, ya kalli Allah shi kadai, Allah shine zai saka masa. Kawai ya faɗi gaskiya ya tsage ta, haka Allah ta'ala ya faɗa, yake ga manzon Allah fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin. Ka tsage gaskiyar da aka umarce ka da ita ya Rasulullah. To su kuma an ce malamai al-ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Kaga ashe gadan da za su yi shine gadan ilmantarwa, gadan wahalar da rintsin da yake cikin idadda shi saƙon. Mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da sauƙi ya idar da saƙon nan ba, ba da sauƙi ba, ba abin da ba a yi ba na aga an halakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan idar da wannan saƙon na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba abin da ba a gaya annabi ba, abin da ba a yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba, amma annabi ya jure. Asali ma Allah ta'ala ke cewa babu mai haƙuri kaf cikin annabawa da manzanni irin annabi Muhammadu. Dan shi haƙurinsa sai da aka dunkule haƙuri irin na manzanni, manzannin ma irin ulul azmi minar rusul, sannan aka bawa annabi wannan haƙurin. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. To dan haka ba wanda ya kai manzon Allah jurewa. Dole ne ashe malamai su jure a faɗan gaskiya, a faɗan daidai, ko me za ta juyo, ko me za ta jawo. Kada a dinga kallon wani abu na duniya. Kuma bala'in da ake ciki, duk wani bala'i al'umma ce ko ce malamai ne suke kai al'umma zuwa cikin sa. A lokacin da malamai suka zamto ba za su dinga iya faɗan gaskiya ba, za su dinga kallon wasu ƙara'inu ko wasu abubuwa, musamman ma al'amari na duniya da malami zai kalla ya hana shi faɗan gaskiya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. An ce daman cikin waɗanda suka kawo barna a cikin addini, an ce malamai ne wanda ba sa jin tsoron Allah da sarakunan da ba sa jin tsoron Allah. Wannan su ne suka kashe sha'anin addini. Haka Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa hal afsada ad-din illa al-muluk wal ahbaru wa ruhbaniya. Yace shin akwai waɗanda suka ɓata lamarin addini? Yace in ba sarakunan da ba sa jin tsoron Allah ba da malaman da ba sa jin tsoron Allah. Yace waɗannan ai su ne suka ɓata addini. Kuma ko yanzu ka kalla wanda suka ɓata addini zaka ga haka. Yanzu da ko abin da ya faru ɗin nan da Maulana Amir Al-Waizi na akan malamai ne da ba sa jin tsoron Allah da shugabannin da ba sa jin tsoron Allah suka tada da hankalin al'umma baki ɗaya akan abin da sun san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Me amfanin yanzu wannan? Yanzu masu mulkin ina mulkin su ƴan kanzagi malaman ƙaryan suna ina yanzu? Kaga ba su sun yi shiru, sun tunda aka canza gwamnatin nan kowa ya sha jinin jikinsa, ya yi shiru ba wanda ya ce uffan. Kaga kenan ba Allah ake yi ba. Amma da Allah kake ka nufi Allah kana abin ka, ba ruwanka da sabuwar gwamnati da tsohuwar gwamnati, kai dai karatun ka kake yi, gaskiyar ka kake faɗa. An fahimta? To dole ne malamai su zamto sun tsaya ka'imai akan gaskiya domin al'umma ta zauna lafiya. Kuma wannan mu sani cewa kalubalen da duk abin da ake yi ɗin nan, Yahudawa waɗanda suke wajen da'iran musulunci nan suna kallon mu, suna kallon abin da muke. Kuma jahiliyar da aka wuce a farko aka yaƙe ta a cikin Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya yaƙe ta, ana ƙoƙarin a dawo da ita. Idan mutum duk bacin mutum in dai har zai taimaka, za a yabe shi, za a ce na Allah ne, za a ce Ahlus sunna ne. Duk ilimin malami, duk nagartarsa, in dai har baya layin da wayancan suke buƙata, za su zage shi, za su ce dan bid'a ne, za su ce kafiri ne, za su ce mushriki ne. Wannan irin addini ake yi. Wannan ta sa da yawa suke ganin in har irin wannan manyan malaman da suka yi wa addini hidima za a ce da su kafirai mushrikai, to su he su zauna ma ba sai sun shigo ba. A to in suka zo suka ce ai wahala za su sha, sallah za su ta yi da azumi da makabantansu ko, to kaga ba sai su zauna ba in har irin wayannan malaman za su. Kaga kenan ana ta yi wa musulunci barna, ana ta yi wa musulunci asara. Yanzu kaman misali kalaman nan, yanzu mutum ya tashi a guri ya zagi Shehu Jibrima misali. In har mutum zai ga wai Shehu Jibrima dan bid'a ne, wal iyazu billah, zai ga kafiri ne, zai ga mushriki ne, ka gaya min akwai kafirin da zai sha'awar musulunci a garin nan? In har zai ga wannan kazaman wanda misali 2000 ba za ta iya gilmawa ba, ba su dafe ta ba, ko ba haka ba?
Me ka duba ma ka zanta kan ma ka gwada da ilimi, ina ma aina sara min surayya wa aina Muawiyah min Ali, ina gami a ilimi, ina gami a zuhudu, ina gami a wara'i, ina gami a jin tsoron Allah, ina gami a ibada, ina gami abin Allah, babu gami. Amma sai kaga mutum ya zo zai zagi irin wayannan malam, zai ce yan bid'a, zai ce mushrikai. To ta yaya wanda yake wajen musulunci zai sha'awanci yayi musulunci? Ya ga wanda rayuwarsa ta kare akan ilmantar da addinin da yi wa addinin hidima, a ƙarshe an ce masa kafiri ne, wanda kullun sai an ji yayi la ilaha illallah nan, zai ta yinta a wazifa, zai yi a lazimai, ana nan ana yi a zikirin juma'a za a tai, amma duk da haka an ce shi ba a yadda ba, ba musulmi ba ne. Saboda me kuma? Saboda kawai san rai. Amma duk mai faɗa san ƙarya ne, ya san mu ba mushrikai ba ne, ya san mu ba kafirai ba ne, ya san mu ba ƴan bid'a ba ne, kawai dai akwai inda muka samu sabana saɓani. Kuma babban sabanin mu da rigimar mu shine akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Su kullun ya za su taba annabi, dan in sun taba annabi shine sun taba mu. To mun gode wa Allah. Eh, su kullun ya za su yi magana mummuna akan manzon Allah, wanda suna ganin su yin ta shine ilimi. Kamar yanzu ga wanda muka yi magana je, wanda man Salisu ya turo, Dutsen Tanshi yake ko wane ne, Dr. Jakin nan. To ai wannan sai dai Dr. Jakin wanda yake cewa su ba sa buƙatar taimakon Tijjani, Inyasi, Abdulkadir Jilani, Dan Fodiyo, annabin ma ce ba ma buƙatar taimakon sa. To sai gashi wani malami, wai shi malami, wai Asadu Sunna. Eh, shi ne wanda ya ce babu ba wai ai da maulidi gwaraka shi ba, shi ya fada ƙwarai kwa. A hanya ta zuwa Daura bana manta ne program na masa martani. Wanda yake cewa ai a musulunci akwai babin kashi ma, a tsugunna ai kashi akwai babin a musulunci, ya ce amma babin maulidi babu shi a musulunci. Dan haka ai gwara tsugunno kashi akan taron maulidi, haka yi fada da maulidi. To yanzu shine yake faɗa kuma wannan magana, wai shi wannan ya zo zai yi dauraya ne shi Asadi Sunnan, sai yake maimaita abin da ya faɗa. Yace ai abin da ya faɗa ɗin nan daidai ne. Yace yanzu ba ga Zamfara nan ba ana kashe kashe, ya ce to annabin ya je ya kai musu taimakon man. Dan Allah gashi nan da Allah kunna musu su ji, kada ku dinga jin ta a baki na. A'a, eh, la ilaha illallah, ya manta da Allah. Allahu akbar. Ato gashi nan dai suna zuwa gidan gwamnati ai ta taimake su, ba su tsaya Allah ya taimake su ba ai ko. Ina ma Salisu sa mana dan su ji da kunnan su sana shin
Cikin bala'i ba wa zai iya yayi bala'i?
Sa na shi tension na farkon da ya faɗa, sa mutane su ji. Dan wannan shine tafsirin na yau. Na'am.
Wannan mai taimako shine Allah. Babu son taimakon Yasi, babu son taimakon Tijjani, babu son taimakon Abdulkadiri, babu son taimakon Shehu Usmanu, kai da manzo Allah babu son taimakon sa. Ka kare wata.
Yawwa. Sato nabi ya ce annabin ma ba ma son taimakon sa. To bara a saka shi malamin da zai masa wai mai gyara. Eh. Na'am.
Wa zai iya yayi bala'i? Annabi na iya yayi wa Zamfara bala'in da take ciki ko Allah ne zai iya? Don mutanen Zamfara yanzu bala'in da jihar Zamfara take ciki suka koma kiran sunan manzon Allah ya zo ya yaye musu bala'in da suke ciki, to sun nemi abu a wajen wanda ba zai iya yi ba.
Dan sa
Ko zai iya yi? In kuma kana
yawa ya ce ga bala'in da Zamfara take ciki, ya ce annabin ya zo yaye musu mana. Annabin ya zo yaye musu bala'in da ake. Sai kuma ya kuma shi karawa ko? Shi ma ya zo kuma sai kuma karawa na biyu ya ce wai ya ji har raddi ake masa, me abin raddi a cikin wannan? Yace ya zo a fassara masa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh, a fassara masa man, ai iyyaka na'budu Allah kadai a gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in kadai taimakon ka muke nema. In an fassara masa a haka kenan to ina taimakon annabi? Amma shi Asadu Sunan ya danyi wani jirwaye mai kamar wanka.
A ƙarshe ya ce yana yi wa malamai nasiha su gane wato har sahabbai an zaɓa musu kalmar da za su yi gaya annabi. An ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna, saboda ita ra'ina din tana ɗauke da harshen damu, za a iya zagi da ita, za a iya yabo da ita. Da haka sai aka canja musu aka ce ku daina ma faɗanta ko ku ce unzurna ya rasulullahi jiram, maimakon ra'ina wanda ta iya bayuwa da wato ma'ana wacce take mummuna, ba sai mun fassara ta ba, daga ru'una kamar suna wawantar da wal iyazu billahi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? To kaga wannan me yake yi kenan? Ai kaga yana yin martani ne ga wanda yake so ya gyarawa, yana nuna masa wannan kalma ko daidai ce ba daidai ba ne ya faɗe ta a haƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma ya maimaita kwabo da kwabo. Shi ma kuma fitowa ce daman ya san yayi maganar yan bid'a suna nan da mushrikai za su yi magana. Har ya zage yan bid'a ce shegu yan bid'a mushrikai masu gayyar shirka, ai daman na san za su yi magana. To yanzu tana nan Baucin ta ya mutsi. Najo suna ta cewa yan da rigo ai sai a zo a kawo ɗauki gwamnati ta shigo, in ba haka ba za a yi bala'i, za a yi kaza. Nace ai tukunna ma, ai su suna cikin wanda suka daura gindi da bala'in da aka dinga kulla Amirul Wa'izi na ƙarya, duk ai suna ciki. Magana ce ta a wanke annabin nan, a tsaya a wanke manzon Allah. Yanzu in kuka matsa za su fito muku da hadisan da suka ga haka. Da kuma daga nan sai muga rigimar kanwa za ta dawo kansu ko kan hadisan. Duk wata tabara da kaga yan izala suna yi akan manzon Allah, in ka matsa su za su fito ma da inda suka gani. To sai kaga kansu zaka dawo. Yanzu misali da aka matsa su da suke ta magana iyayen manzon Allah, iyayen manzon Allah, ba sai jalabe ce su me nasu ne, ba fada aka yi ba ka inganta. Inda wani laifi nasu ne na wanda suka faɗa suka inganta ne, suka ce annabi ya faɗi haka, wal iyazu billah, ya ce mahaifansa kaza kaza kaza. To dan haka insha Allah ta'ala dai bayan mun sha ruwa za mu samu lokaci da za mu yi martani akan a wannan maganganu wanda suke na wato tashin hankali, a ce musulmi ya dinga gaya wa annabi. Yanzu magana ta ba wai kan wali ba, in dai har dan waliyai kake yi, me yake ka shigo da annabi? Ai sai ka tsaya da kace in yasi Tijani Jilani dan Fodo, sai ka tsaya a nan ka tuburki. Amma sai ka ce har annabi ba ma buƙata. Kaga ashe cin zarafi ne na yanzu ka duba wannan kalma da Allah ka auna ta a hankalce. Wai musulmi ne yake cewa har annabin bana buƙata, bana to me ya kawo ma sai kaga ya annabi wannan maganar? Me ya kawo in dai ba kiyayya ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma yanzu suna ina masu cewa an taba annabi a wani waje wanda ƙarya ne a can, ga tabawar ta haƙiƙa, ina suke? Ina zanga-zangar? Ina ba su yadda ba? Ka dube inda suka tashi hankalin al'umma, ko suka tashi kan hankalin wanda ba su gane al'amarin Amirul Wa'izina ba. Amma duk wanda suka gane sun san ƙarya ce, kuta ce, siyasa ce, ƙarya ce. Kuma ga siyasa ta riga ta kare, gwamnati ce babu, ta riga ta kare, ta tafi da tafiyar ta har abada, babin Ganduje sai dai a gaban Allah kuma ya tafi da tafiyarsa. Ko sanatan da ake samu hi bai samu ba, ya kare, ya tafi, maganarsa ta kare. A zo wasu malaman banza irin abin da suka zo nema su mun a nan kenan. Ko kun san nima sun ce he sun yi magani na a filin idi a shekara aka je su suna kus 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 din da malam wane da malam wane, har da wanda ba yan gari ba ma sun zo sun zauna a gari sun bararraje, su ne malaman sunna, wai shi ma he sun yi magani na, suna nan suna tage dina in za su daddatso ni nima. Ita to bismillah, ga fili ga mai doki ake. In dai akan annabi ne, ai almanaya walad danaya. Ai ba mu haifi ba in ba ku mana haka ba ma akan manzon Allah. Duk da abin da kuke yi ya kaɗan, ku ƙara lillinkawa in dai akan manzon Allah ne. Rigimar ɗaya ce, hadisan ƙarya ne, hadisan ɓarna ne na ɓatanci ga manzon Allah, ba mu yadda ba, ba Bukhari ba kowaye rawaita, ba mu yadda da su ba. Bara mu gaya ma, ko Jibrili ne zai zo ya ce mana kan annabi da kwarkwata, wallahi ni ba zan yadda ba. Yawwa, wannan ita ce maganar gaskiya, dan ku dinga gane zurfin annabin mu ma a wajen mu. Dan bayan da Allah zai ce wasu ya baka fadakir, tufar annabi ma a tsarke take, kuma a ce mun ga wata magana ta wahayi kan annabi, zan ce to da tufa da kai wanne ne yafi dacewa da yanzu tsarki?
Ya fi tsafta. To dan haka ballantana Bukhari ya ce mun wai an ga kwarkwata, wal iyazu billah, akan an kuma wata mata ce a gidanta annabi ya shiga, ita take tsifarka. An fahimta? To dan haka insha Allah ta'ala dole za mu shafa kansu dan mu ba da kariya a janabin manzon Allah. Mu ba ma cikin wanda za a taba manzon Allah mai shiru. Da haka ni suke gani, kaga yanzu a garin nan ai Alhaji Yakubu, Malam Yakubu shine fitinanne, shine dan me fitinar wai za a faɗi gaskiya. Eh, kawai wannan bayanin shine fitin. Duk wanzu wanda ya faɗi wannan magana shi ba a ga yayi fitina ba. Sai wanda ya kare, wanda ya sukan ba za a ga yanzu ga abin da ya faɗa. Yanzu wannan maganar ko haka take, kana musulmi baka yi asara ba, an yi hasarar haihuwa. Ka ce wa annabinka bana buka ko annabin bana buƙatar taimakon sa, zaka je lahirar ai. Kuma in ya zama haka bai ƙaryata Bukhari ba, ya ƙaryata Bukharin, bai rawaita hadisin annabi zai yi ceto ba, ba kuma amsa ba. To me ma'anar ceton annabi? Ba agaji ba ne? Ranan me yasa ba zai tafi, mutane ba za su tafi wajen Allah kai tsaye ba, ake biye biye a tafi wajen annabin? Ba agaji ba ne na manzon Allah? To kaga sai ce kaga ashe a rara gida kuma sun ƙaryata me? Sun ƙaryata hadisin. In hadisin ya ƙaryata kuma wa ya ƙaryata? Bukhari, ƙarya annabin nasu. Da haka wa'annan mutane ku sani annabawansu wanda ya fi musu ciwo a yi magana. Yanzu ba ma wai jumlatan sahabbai ba, yanzu ko Muawiya dan Abu Sufyan kajin an yi magana akan sa yanda suke tashin jijiya. Yanzu a ce Muawiya ba ruwan mu da hi, ba ma buƙatar sa, ya kake gani? Zagin sahabbai ake saboda sayyidina Muawiya radiyallahu anhu a wajen ka yake sayyidina, a wajen mu ko hankicin fata madina bai kai ba shi Muawiya. Ko ba ga ba, a in suka tabo annabin ma za mu taba nasu annabin. Anan ne za su yi magana, za su gane macutan addini wanda suka cuci annabi, suka yi wa annabi irin abin da suka, ko musuluncin ba garantin Muawiya ya musulunta ma, ballanta na maganar wani abu na taimakon manzon Allah, musuluncin ma. In kuma da akwai dan da ya gire ya zo mu fito gaba da gaba ya nuna a ina ma yi la ilaha illallah, a ina karɓi musuluncin. Baranta za ku zo kuna tada jijiyoyin waya a kansu. Mi maulidin annabi ku hana mu, ku ce mu yan bid'a ne, mu mushrikai ne, ku yi maulidin sahabbai za a faɗi darajojin su, ko kuma yan sunna yan bid'a. Mu ba mu ce ba daidai ba ne. Dan me mu namu za a ce ba daidai ba, har a dinga cewa wai babun kashi ma a musulunci, ko kashi ma an masa babi amma maulidi ba a masa ba, saboda mahaukaci ne. Ai ba zancen ka bukaci babun maulidi a cikin littattafa, ka koma Qur'ani, ai shi yayi maulidi. Koma ka ga yaran annabi cikin annaba ma irin maulidin su da Allah ya kuma ballantana annabi Muhammad. Ina da Allah ta'ala zo kan annabi Yahaya wa ataina lakum sabiya wa hananan min ladunna wa zakawa kana taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiyan. Sai Allah ce me? Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Da Allah ta'ala zo kan annabi Isa me ya faɗa? Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Baranta na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, haihuwar annabin ka ce gwara ba ta da babi. Allah wadai. To wannan shine abin da suke faɗa a wajen annabi akan manzon Allah. Mu dai mun san cewa ko ka ki ko ka so da agajin manzon Allah a cikin rayuwarka da taimakon manzon Allah. Kuma da mun ai in an ce ya rasulullahi agisna, ya rasulullahi agisni, ya rasulullahi agis agis, ai daman an san a wacce fada zai rashe ya nemo. An fahimta? In an ce annabi yayi, annabi imana, ai an san annabi yana da isar da zai ce Allah yayi yayi ne. An fahimta? Dama an san Allah ne zai, amma a alfarmar wa? A alfarmar annabi. A darajar wa? A darajar annabi. Kuma ita rayuwar nan daman haka ma Allah ta'ala ya tsara mana ita da wato albarkokin annabi. Kai zaka ce ma gaba ɗaya nahnu fi barakatir rasul sallallahu alaihi wasallam.
Mu albarka annabi muke, wannan kuma ko kaji ko kaso. Zan masa sako na musamman, ba wannan haukar zaka yi ka burge mu ba, wacce zai yi ya burge mu da shi da su Asadi Sunnan da ma na nan da na can da koma wanne ne, tun duk ɗaya suke, bara an gaya muku. To wanda kaga bai iya faɗanta ba bai samu wuri ba. Yawwa, inda yau ba darussan masallacin nan da za ku ji malam Sabo, amma wannan darussan zai hana babu ɗan da ya isa ya maimaita ta a nan garin. Ko ba ji ba? Yawwa, man da ba darussan nan ko a hutu muke, to zaka ji munafikan sun fara motsa ta. Eh, haka ne mana, ba ma buƙata. Wai ba sa buƙatar agajin manzon Allah. To dan haka Allah ta'ala a duk rayuwar mu baki ɗayanta, in ka dinga bin Qur'ani daki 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 daki, ina ga a shekarar da na yi wani martani shekarun baya a can gangaren akan jinga, eh, akan jinga, ai kaga irin wannan katobarar wani ya so ya yi ta, ko ba haka ba? Eh, garin shi ma zagin shehin nan sai ya faɗo kan manzon Allah, sai ya ce ai ko annabin ko shi bai isa ba Allah yayi dan shi. Ba wai ka ce dan shehuwa na da ko annabin Allah ba zai bai isa ba shi annabin Allah ya da shi. Wai dan musulmi ne yake faɗan wannan kaji. Sai ka ce ba maguji. Yau to wannan ba gwara maguzawa ba ma da arna. Shi yasa in mai guduma ce musu tatattun arna sai hankalinta ta ce wannan ba arnancin ba ne? Musuluncin da zaka zo ka dinga gaya wa annabinka haka, kafirai suna jinka kana terere da annabinka, kana nuna ba komai ba ne, bai isa ba. To dan me za su bi ka? Tunda kuma littafinka ya inganta ya tabbata cewa Annabi Isa wankakke ne a wajen Allah ta'ala, kuma wankakke a wajen Allah shine zai ce to dan haka mutane sai su koma Kirista. Wannan sai ta sa mutane suke koma Kirista. Mu musulmai mun zo muna ta kazanta janabin manzon Allah. An fahimta? Sai Ibnu Taymiyya me ba su faɗa ba? Annabi mai zunubi ne, wane ne yana zunubi? Duk sun faɗa. Laula anna tauba ta'ahabba al-ashya ila Allah lamattala bi dhanbi akrama al-khali, banda Allah ta'ala yana son a dinga tuba, girman tuba ne a wajen Allah har yasa ya jarraba annabi da ya dinga yin zunubai dan ya dinga tuba. Kaji wani wayo da zaurance da Ibn Taymiyya yake yi, amma ga gidadawa irin su marasa hankali. Yanzu maganar shirka, shi yanzu haddata jaki zai yi maganar shirka, ya manta da abin da yake cikin uqudud durriya, ya manta da ya wahidan lasu astasni bihi ahadan min al-anami wala ubqi wala azar. Ba ɗaya cikin su kakkaf salafiyan ƙasar nan da ya iya tattauna wannan maganar. Ibnu Taymiyya aka ga ita, aka ce ya wahidan, ya makadaicin sarki, lasu astasni bihi ahadan, bazan togace mutum ɗaya ba a ciki kaf talikai, shine makadaicin da ba wanda ya kai min al-anami wala ubqi, ya ce bazan bari ba, wala azaru, bazan rage ba, kowa ya shiga ciki. Ibnu Taymiyya ya wahidan ƙwarai a littattafan yan salafiya take, a littattafan yan zalal uqudud durriya, ya wahidan lasu asasni bi. Wannan ba shirka bace, wannan ba kafirci ba ne, sun fito sun yaki wannan. Dan haka aka ce mai budu a gindi baya gudun mawa gobara, sai ya tsaya a gefe dan gudun kar ya je, maimakon ya kai agaji shi a agaje shi. Wala kan man sa'ali yastada fasida walam yarji illa bi kufai Hunaini. Haka me haka Hariri ya fada, ya ce nawa ne ya tafi zai yi farauta, a ƙarshe shi aka farauce shi, bai dawo ba sai da takalmin Hunainu. Hunainu wani balarabe ne da ya taho, ya je kasuwa, ya buga kasuwanci, ya siyo kayan masarufi, yayi laftu a jakinsa, ya taho zai koma ƙauyensa. A hanya sai ya ga takalmi guda ɗaya mai kyau amma ware ɗaya. Ya ƙara gaba can, sai ya ga sawu ɗayan ɗan uwan wancan, hagu da dama ta haɗe ta, ai kaga da na ɗauko wancan na haɗa da wannan, ai an samu takalmi kyakkyawa ai. Sai adda jakin ya ce bara ya je ya ɗauko ɗayan, sai ya haɗa da ɗaya sawun, ya haɗa da kayan, ya ƙarasa gida. Ya sauka ya tafi ɗauko ɗayan, kafin ya dawo babu sawu ɗayan, babu kayan jakin, an tafi da shi. Shine ake buga misali da shi, walam yarji illa bi kufai Hunaini. A ƙarshe dai ya dawo gida da takalmi sawu ɗaya da ya tsinto a hanya, ina jakinsa da laftu babu. To irin wannan ne, ga budu a gindinka, kai ka tsallake kana ta tafiya, kana ta zagin wasu, kana wai daman ka wai ka san mushrikai sai sun yi magana.
Wato duk wanda ba mushriki ba ne, muwahhidi ne, zai yi shiru ya yadda. A to akan mu kam dole za mu yi ba shirka ba, in ma 'yan me zaka faɗa dole ne sai mun yi bayani. Rayuwar nan tamu ko kaji ko kaso haka Qur'ani ya faɗa a albarka annabi, kuma baka isa ka cire ta ba. Kai ba mu ba, hatta waɗanda suka zo gabanin mu Allah ya gaya mana yadda suka ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ma'abota littafi Yahudu da Nasara. Allah ta'ala ya faɗa. Me Allah yake nufi da falamma da yake cewa a cikin suratul Baqara, wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladina kafaru, wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladina kafaru. Su Ahlul kitabi Yahudawa sun kasance gabanin zuwan manzon Allah suna neman Allah ya ba su cin nasara, ya ba su agaji a albarka annabin ƙarshen zamani. An fahimta? Allah yana ba da labari ne ga yanda suka kasance Yahudawa. Dan Allah ya gaya ma sun fa gane annabi sun san sa, dan gabanin ma ya zo har roƙona suke yin ji Qur'ani, yastaftihuna alal ladina kafaru min qawl, suna neman Allah ya ba su budi da cin nasara a albarkacin annabin ƙarshen zamani gabanin ya zo. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, da annabin ya zo musu abin da suka masa sani na kwakwaf, kafaru bi, sai suka kafirce, suka ki annabi, suka yi butulci. Allah ce to fala'anatullahi alal kafirin. Allah ce na tsine wa wayannan kafiran saboda butulcin da suka nuna akan annabi, har roƙo na suke in ba su cin nasara a albarkarsa in ba su, amma da ya zo suka kaurace masa. Ƴan izala kenan. A to su ma su ne mana Allah ya musu da dan annabi kuma su ki annabi, su dinga yau annabi wannan jafa'i. Allah ta'ala bai ce ba ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Irin duk wato azabar da Allah ta'ala ta tumbuke ta halakar da al'umman nan da Allah ta'ala yi misali da Allah ke ta fa kullan akazna bi zambi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man kasabna bil aba wa minhum man agraqana. Allah yana faɗan al'ummomi daban-daban, wasu an kisbe su, wasu an turo iska ta jijjige su, wasu an musu ambaliyar ruwa, amma al'umma annabi Muhammad Allah ce kai ba zan yi ba muddin kana ciki. Yace ko ka tafi ma ka bar su muddin suna istighfari ba zan yi ba. To alfarmawa kake ci wannan? Kake tsiyar da kaga dama. Wannan duk wayannan wa kullan akazna bi fa minhum man arsalna alaihi hasiba, man arsalna alaihi hasiba, nan wannan irin laifi suka yi Allah tura musu guguwar iska ta halakar da su. Ba a yin sai yanzu al'umma annabi, a ana yin sa ma har da wani nau'i na musamman da yafi wancan barna, yafi wancan tsanani, wanda Allah ya musu ambaliyar ruwa ya halakar da su da ruwa. Shin laifin da suka yi a yau ba a yi a al'ummar manzo Allah? Amma Allah ya mana irin wannan hallakarwar bai mana ba dan wa? Dan annabi. Ko kake ko kasu wanda baka son agajin annabi, ai ba sai mana zaka yi ba baka so, cewa zaka yi wanda aka ma din a cire. Yawa shine sai ka ce in hadda akwai wani agaji da Allah kai mini a rayuwata a dalilin annabi, sai ka ce Allah bana buƙata ka cire ni, ni ka banni daga ni sai kai. Ai ko da iblis da haka ya hallaka. Iblis me ya ce? Da Allah ya ce dan me kake kai sujada ga abin da na sa ka? Yace a ai ni Allah bazan yi, ni in dai ba kai ba bazan yi wani ba, ai dan adam ne, eh tunda shine bazan masa ba, amma dai kai din na yadda kai mahalicci na ne zan yi, amma wannan ka halice shi a gaba na, a shi bazan masa ba. Me ya fada? Kalma ce kamar me ke ko ga ka kai zan yi wa, amma wani makaluki da ka halice bai isa ba. Ai ka kamar harfan bi harfan gata Dr. Zaki ya haukanta na annabi ba masu sai kai naka, amma me Allah yayi? Sai Allah ya halakar da Iblis. Me yasa? Allah ce to ai ni nace ka masa, ni da nace kai masa dan me ba za ka girmama ni ka masa ba? Ni ana tambaya ta ni la yusalu amma yafalu. Da nace isjadar kawai imana in har ka yadda kai bawa na ne. Kaji inda Iblis ya halaka. To gashi yau ana ta halaka da irin wanda kuma duk wanda bai shiga musulunci ba a sanadiyar wannan maganar, wallahi sai Allah ya azabtar da 'yan izala akan ta. Wallahi kuma wannan kalmar da nake faɗa ina ta kama sunansa a yan kwanaki a wannan karatu, ba wai ki ba ne ko tsana, abu ne mutun yayi ba sharri aka yi ba, ba kage ba ne, saboda aqida ce wacce ake kanta ko suke kanta gaba ɗayan su, wanda baya kanta ya fito ya wanke kansa mana.
Ya fito ya wanke kansa. Dan haka rayuwar nan tamu, in zaka bi Qur'ani daki daki, zaka ga gaba ɗaya a cikin albarkan manzon Allah ake. Kai baraka ji wani hadisi a Bukhari, sai dai ranar da aka zo karatu. Ai ɗayan biyu ne, daurin huhun gora zami, ko ka zauna akan aqidarka, ko ka kafirta da Bukhari kuma ka ƙaryata shi dumu dumu, ka durbuza hancinsa. Ina sarrafa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, cewa ba a muku arziki, ma'ana ruwan sama baya sauka, Allah baya bada ruwan sama, Allah baya bada wani agaji sai dan talakawan cikin ku. A alfarmarsa ake muku a agaji. Ga kalma kuma ta fito ba, tunsaruna, agaji. Me annusra? Agaji. Shin ana muku agaji inda a baku arziki, ai muku ruwan sama, ku yi shuka tsirai ya fito, idan da ba dan gajiyayyu da talakawan cikin ku ba, Allah ya ce shin zan muku nema? To kuma ballanta na Annabi Muhammadu. Rashin sanin Annabi ne da kuma Yahudanci tsantsa. Amma dai ka duba kamar wani abokin wasan ka yanzu, ko wani alhaji ne a garin ku, haka kawai ka ce ni ba na san agajin na ni, to me ya maka? Ai ba he ka ci mutuncin sa ba, ko ba haka ba? Ba he an ji baka buƙata, to me gamin ka da shi? He kai shiru. To ballantana Annabi Muhammad, annabin duk duniya da annabawan ma suke buƙatar manzon Allah. Ana sayyidu waladi Adam ala Allah ta'ala wala fakara. Ni ne shugaban duk wani dan adam, kowaye shi, in dai sunansa dan adam. An faɗi dan adam ne, ba faɗi sauran halittun ba, dan su ba su kai dan adam ba. To dan adam din ma kowaye shi, Annabi ya ce ni ne shugabansa. Annabi ya ƙara cewa a hadisi ingantacce ya ce wa ana khadibuhum idza ya'isu, lokacin da kowa yayi shiru, yayi kawai cikin annabawa da manzanni ba wanda zai iya tunkarar Allah yayi magana, Annabi ce ni ne mai bakin da zan iya magana. Wannan ba agaji ba ne? Matsiyatan banza. Ka je ranar lahiran mana ka ce ga kanan Allah, ni na taho wajenka, ni ba ruwana. Ta inda zaka dinga gaskata irin aqidin da suke kai kenan na banza, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam emblem ne, wal iyaz billah. Emblem. Yanzu wannan ana maganar Deborah, Deborah ba ga Deborah a Bauchi ba, ba ga Deborah tana tafsiri ba, ba ga Deborah ana ja mata baki ba. Wannan yanzu Dr. Jakin shi ma ba Deborah ba ne? Wallahi shi ma Deborah ne. Ah, yanzu kun ji abin da Deborah ta faɗa aka mata hukunci, kuma ba ku ji ba. Cewa ake da ta zagi Annabi. Amma inda za a gaya ma abin da ta faɗa na zagin kwabo da kwabo, sai ka ga na Dr. Jaki ma ya fi nata tsanani. An gane? To saboda haka wannan shine irin abin da suka ɓoye na kiyayyar manzon Allah a cikin zukatansu. Kuma wa ma tukfi suduruhum akbar ne, abin da suka ɓoye a zuciyarsu na kin manzon Allah yafi wannan muni. In har sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kalmar da ba su nufi gaya wa Annabi ita ba, amma dai tana ɗauke da wata ma'ana da wasu magautan annabin suke nufar Annabi da wannan ma'anar, Allah zai hana annabawa, zai hana sahabban manzon Allah canja musu wata kalma. Ya kai yau zaka zo ka gaya manzon Allah ita wannan? Kamar kakkamanta ina Zulkuwaisira me ya gaya wa Annabi? Cewa Annabi ya ittaqillaha. Qur'anin bai ce ya ayyuhan nabi ittaqillaha ba? Eh, amma me ya faru? Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fita daga musulunci fit kamar yanda kibiya take fita daga cikin ba. Ya ce wa Annabi mi ittaqillah. Yau kai kuma kana zo kana ba ma buƙatar ceton Annabi. Har aka samu wani ga sorogo da yayi a haɓarsa, shi kuma kira yake ai ga 'yan Zamfara na ana tuna annabin ya je ya yaye musu man. Dan Allah ka duba wannan. Ka kaddara misali ko annabin ba zai yaye musu ba, me he ka ga annabin ka misali kaddara. Wai su je su ta cewa Muhammadu Muhammadu ka zo, haka zai fada. Wallahi rashin bolin ne ba haka ya fada ba salisu, wai ku dinga cewa Muhammadun Muhammadun ka zo. Kuma yanzu za su ta fada wai ya ka wai har abada ba zai zo ba. Haka suka fada wai har abada ba zai zo ba kuma. Wai dan musulmi ne wannan kuma. Har ma mai karantarwa yana tafsiri. Eh to wannan ai za a yi ta jikan malamai sai a lahira ko wanda kawai za su ce Allah ina wuta take kawai. Kar ma mana hisabi kawai ina nuna mana hanyar mutum. In dai har mutum zai zo ya dinga gaya Annabi haka.
Wai annabinka, jagoranka, wanda ya nuna maka Allah. To akwai wani agaji da annabi ya ma fiye da wanda ya nuna maka Allah? Shi wannan ba agaji bai ba ɗauki aka kama ba. Da baka da babaka kana bautar tsimbirbira ba. Dan haka wannan magana magana ce wacce take mummuna, magana ce wacce take mai hadari. Kuma irin wayannan zantutukan su ne suke ɗauke albarka, suke ɗauke alkhairi a cikin al'umma. Allah ya fusata, ya ɗauke alkhairansa, ya jarrabe mu da wasu abubuwa da za mu kasa gane kansu. Yanzu ko Buhari da Allah ya jarrabe mu da shi, ku dawo ku ga abin da ya faru. Har ana cewa an canja shi, anya ma shine ko wani iri ya zama, Allah ya hana shi yin komai. Ka tsaya kai tunani, ka duba yanda aka nuna bawan Allah nan ƙauna da soyayya, da yanda yayi alƙawarin zai yi al'amura, amma kore din farci. A bisa an ka auna abin da ya faɗa da abin da aka gani a ƙasa, ai bai fita a ce kore din farci. To me ya faru? Wallahi irin waɗannan abubuwan da muke rena su ne. Allah ya ɗauke masa tunani, ya ɗauke masa hankali, dan mu kuma a jarrabe mu. Wannan shine bala'i da ake fama da shi. Da wanda ya faru dai muna gani cewa a zahirin ba wajen Allah suke tafiya ba, wajen ƴan adam ma suke tafiya. Gwara mu za mu tsaya mu addu'a mu ce Allah alfarma annabi mun saka shi a gaba. Ana tashi fa za su ce me gwamnati nan Malam Abdul Jabbar me suka ce wayyo gwamnati ki shigo ki mana maganin sa. A ka manta da tauhidi, ina tauhidi malam? Kaga tauhidin ya zama taushe kenan. To ranar kiyama in ka je sai ka ce wa Allah ga kanan ka zo, kai ba ruwanka da wanda ya kama saƙon. Allah ka ce na yi sallah na yi, ka ce na yi azumi na yi, tahajjudi na yi, tsaye da kafar wando na dingile na, ko ba haka ba, ga nan na zo. Allah ba na aljannan na gama cikawa. Sai ka je ka samu Allah ka faɗa. Eh, dan dai gashi hadisi ya inganta, annabawan malalibe suke, ba wani da ya isa yi magana sai annabi. Ba su ma san ta ina za su fara ba, tare da girman alƙadarin su ba ta daga kai. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Adam ba sa ganin isassu. Sai yau wani tanshi kana Bauchi da wani Damagun yana wa take da suna Kaduna, wanda ya maimaita maganar da ya maimaita wancan Asadu Sunna a Bauchi yake ko a ina ke Kaduna, kake tunanin kai zaka je wa Allah gaba kai tsaye zaka je wajen Allah a lokacin da ake gaya ma ga annabawa halin da suke ciki, suna nafsi nafsi, ba sa tuna aikin su, su fa yaddaddu ne, zababbu ne na Allah ta'ala, amma ba sa jin kansu, ba sa tuna kansu. To dan haka mu ba mu da wani yaƙini irin manzon Allah. Ba za mu gaya mu gaskiya. Wallahi sallah muna yi ba za mu batta ba har mutuwa. Azumi muna yi ba za mu bashi ba. Duk wani abu da annabi ya ce mi za mu tayi har mutuwa. Amma Allah su din ma da muke ba mu gamsu da su ba. Ba mu da yaƙini irin annabi kawai. Bi hajji wa saumi lam asik fal wasaiqu bi yumni habibin yawma tubla al haqa'iq. Ba mu da garanti akan su. Sallarka ba kada wani garanti akai. Musamman an ce za a baka lada iya daidai hankalin yanda ka hankalta ka gane sallah kake yi. To kaga sallolin namu nawa za mu samu a ciki? Da mun fara Allahu akbar daga nan lissafin yake. Akwai wata magana da ake ko tatsuniya ce wanda aka fara sallah, shi daman kullun an fara sallah akwai lissafin da yake yi na al'amuransa kullun. Eh, da haka yake auna sallah. Ranar bai gama lissafi bai ce an ce assalamu alaikum, ya ce maliman sallah bata cika ba. Ya zaka ce sallah? Shi ba hankali zai ya ce shi lissafin ne bai gama bai ji an ce assalamu alaikum. Wannan da yaqinin haka ya gano cewa yau sallan nan bata cika ba. Kuma lada yake buƙata a wajen Allah ya bashi, ya bauta Allah ya ce Allahu akbar. An fahimta? Hajjinka, umararka, azuminka. Shi kansa azumin me yasa manzon Allah ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash. Nawa ne mai azumin da sai shi ruwa ma? Sai yunwa ba a karɓa ba. Ni da kai mun sani muna cikin wanda muka aka karɓa, wanda ba a karɓa ba ba mu sani ba, ba wani garanti ba yaqini. Tallaka da tawa an karɓa ba garanti ba yaqini. Amma Annabi Muhammadu garanti yaqini kenan. Yawa ba za ka je ba annabi ya mayar da kai. Zai ce ana laha, ana laha, ana laha.
Zai ce ceton nawa ne, nawa ne, ya fada a gaban Allah. A ina ne inda zai fada a gaban Allah? Allahu a'lam. Zai fada a gaban Allah ya rarrashi Allah, sannan Allah ta'ala sai da hi sal tu'ta washfa tushaffa. Roki abin da kake so an baka, ce shi wanda kake so an baka. A ranar dan Allah in annabi yayo kanku yan izala ya ku kauce, ce mu ba ma buƙatar ka. Haka za ku yi. In kuma kuka ce wannan riwayar ba haka ba ne, magana nan da yake ba, to Bukhari yayi ƙarya. To sai ku zaba wace ce. In magana ta tabbata to gashi, in kuma ta tabbata ba Bukhari yayi me? Yayi ƙarya. Kuma ya zami da kuka ce da abin da yake cikin ingantacce? In an ce Bukhari yayi ƙaryan nan, yanda ka san duniya, yanda ka san an fita daga musulunci, haka suke gani. Haka suke gani. Kuma dan adam ne, cikar ta sama da manya yayi ƙaryan ne. In ka isa shi annabi ka faɗa haka a kansa. Ha to ka gani. Dan haka idza radiyal muktaru anni falam ubal maqala wa shatin wai ka Hindu gado. Ai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da kai to magana ta kare. Ka samu agaji. Ni na faɗa a Qur'ani ne. Qur'ani ne faɗa. Shi kuma ba mu sanya za su yi da Qur'anin ba. Ko shi ma a masa fitsaran. Allahn da ya saukar da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Ka fa sani fa da kake ƙoƙarin ka kafa hujja da ita, annabi ba shi da wani tasirin komai, ba shi da agajin komai. Allahn fa da ya saukar da wannan aya a Fatihatul Kitabi shine ubangijin da ya saukar da wata wacce take tabbatar da abin da kake ki a cikin suratul Tauba. Allah yake cewa wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da annabi su suka fi cancanta a nemi yadda su. In annabi ba shi da wani tasiri, ka ajiye shi mana ka nemi yardar Allah kawai. Ka ce ni Allah na yarda da kai, ni ba ruwana da annabi. Yaddarka da annabi bai maka agaji ba? Ha ka tsaya, me ba Allah kake so yadda da kai ba? Ba Allah kake so ya taimaka maka ba? Ba Allah kake so kai ibada karɓa ba? To sai annabi ya yadda. In annabi ya yadda, an maka agaji ko ba a maka ba, ya taimaka ma ko bai taimaka ma ba, ba kwa ba da amsa fa yau yanda nake so. Jama'a, ya taimaka ko bai taimaka ba? To shine fa karatun yanda yake fa. Mathematics din ba sa ganewa, a Qur'ani karatun yake. Ba he mu aje ba riwaya ko ɗaya, sai tsantsar ayoyi su ta lakaɗa muku duka munafikan Allah da Annabi. In ya so ku kafirta da ayoyi. Ba Allah ba ne ya ce wa ma naqamu illa an agnahumullahu, sai ce me wa rasuluhu mimme min fadlihi. Mu'minai ba su ba sai dan sun yadda da Allah da Annabi sun ihe su, sun wadatar musu. In ji wa? In ji Qur'ani, ba in ji riwaya ba malam. Wannan tafi ƙarfin bakin kaza. Aya ce ta tabbatar da wato tasirin annabi. Shi annabi ai shine la ilaha illallah ne za a ce ne. Ai shi kawai bara ma in gaya muku wata magana, ai ba ma samun Allah ba annabi, babu kawai. Ba ma samun Allah kwata kwata ba annabi. Wanda ma ya gaya ma zaka samu Allah, zaka sami yadda Allah, babu annabi ya ma yaudare ka, ka sake sabuwar shahada, ka ɗau tarbi ka fara istighfari. Wannan shine gaskiyar magana. Dan gashi karatun gaba ɗaya ya tafi yau a martani. Kuma amma gabar ta ake, ai daman magana ake ta cewa Allah ta'ala yana yin magana laula yanahumur rabbaniyuna la ahbaru an qawlihimul isma wa ak, wannan ba qaulil ismi ba ne. To ashe kaga karatun namu da a tafsirin muke daidai a are shine. Allah yana tsawatar wa malamai dan me ba sa gwabar masu yin karerake. To kaga za mu fara ba ma daga magariba da malaman da suke ƙarya. Gashi nan dai ƙarya. To yanzu duk ka ajiye wannan abin da ya faɗa ka auna shi a sikeli kaga wai san annabi ne ko kin annabi. Abin da ya faɗa. Ƙauna ce ko so ne? Ka auna ka gani wai girmamawa ne ko renawa ne. To ko in har ka rena ka zama me? Ka zama murtaddi in ka rena annabi, saboda Allah ya ce me?
Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. Girmama annabi, kambama annabi dole ne, ba ra'ayin kai ba ne, dole ka dinga kambama. Da ka ga masu makaranta allo, almajirin, ana rubutun an zo kan Muhammad za a yi mimun ɗin nan dan kwaleli ya katotuwa dan akan Allah ne ya ce to wa tuwaqqiru yana cikin tauƙiri. A kama suna annabi a rude da salati, ba a sallah ba ko ana sujjada, duk wannan kambamawa ne a sha'anin manzon Allah. An fahimta? Haka muka zo kan manzon Allah za a ga kamar muna wuce gona da iri. A Allah ne ya ce mu kambama, mu gane an zo kan babban kwandage, al-yatimatu asma'u, yatimatul asma'u, manzon Allah kenan.
Wannan wala magana ta kace yan bocin da zai na wannan gurin din. Wai haƙin Allah yake wa annabi, wai mutanen duniya.
Eh, wai haƙƙi ne na Allah aka bawa annabi. Tauhidi.
Wai haƙin Allah yake wa annabi.
Ni ya har mamaki suke ba in suna magana tauhidin nan malam, wai tauhidi. Eh, duk fa sun manta da Allah, gasa a ofisoshi, gasa a wajen yan siyasa, gasa a wajen gwamnoni, duk sun manta da Allah zai musu. Sai kuma malamai sun zauna a gida ce ci ma zaune, kai kuma ka tafi wajen naka Allah a ofis, kuma ka ce kafi kowa tauhidi. Dan Allah ka duba. Wayannan malamai ne a gida suke karantarwa saboda Allah, saboda manzon Allah. Lil fuqara'i allazina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affubi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kai ku aikin gwamnati ne ma har sai kai yajin aiki dan ba ƙara maka ba. Shi wannan kuma dan Allah yake yi. Ya karantar, ya karar da farfaro da baki har a iya, har a karanta, har a yi satu, har a rubuta, kuma mutum ya nade bai san uwarsa ba, bai san ubansa ba, ya ce sauka lafiya, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kai kuma a biya ka nan gaba ma ka ki fita ka karanta da yayan mutane, ka ce sai an ƙara maka salari. Kuma wai kai ne mai tauhidi, wai kuma wai ba shi da tauhidi. Ka ji mutanen nan mahaukata ma, wai su ne masu tauhidi. Kai sai an biya ka zaka yi, baka da ranar da zaka yi dan Allah. In karatu ne kaf cikin su ba wanda yake zauna a teburin da ba a kai masa agaji, ƙarya suke. Almuntada da Rabida ita take safan duk wanda ka gani da akwai allowance. In yanzu da a cikin su nake kullun zuwan nan da nake to da allowance dina na mai, amma kaga ai ba ku bani, ko ba haka ba? To su duk wanda zai je tafsirin ma har da allowance na tafsiri, da akwai allowance, eh, da buhun shinkafa da suka usas in ba a bahi ba ya fara kuma bambami, ya fara cewa yan dariƙan nan fa suna kan daidai wani lokacin, sai ya fara kai sai ya koma yan bid'a, sai kuma ya faɗi bukatunsa a masa. Haka fa suke irin wannan. Wannan su ne muminai. Ku zagi malaman Allah masu yi dan Allah, ku haure katangarsu, ku koma kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsare mu, Allah ka ƙara mana dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dai ba za mu guje ba. Allah ya ce mu nemi tsani, to ba wani tsani mu da muka ga irin na Annabi, ko ba haka ba? Ko ne yanzu kai ne aka ajiye tsauni, aka ajiye tsani tsani za a hau saman dibino, ga na kara, tsanin kara, ga tsanin katako, ko da zai hau na karan. Ai akwai irin manyan karan nan da ake tare filoli da su ɗin nan na zamani. Eh, ga na katako, ga na roba, ga na itace, ga na ƙarfe, aka ce ɗauɗe ya maka tsani, wanne ka ɗau lage-lage misali kenan. To Allah ne ya ce wabtagu ilayhi, ku nemi tsani da zai kawo ku zuwa gare ni. Kwarai kwa. Amma ka san sun kirkira hadisin da shi kansa annabi suka ce ba shi da garanti. Kwarai. Bayan wannan kuma ku san haka. Duk ke isa kaga suna wannan munafukai, ai za su yi ma za mu daki juji. Dan kwaro ya motsa. Ai da akwai riwaya za ta taho a hankali su gaya ma. Daga nan kuma sai mai hankali ya auna. Mu da muke karyatawa dan annabi ya zauna lafiya, addini ya zauna lafiya, da su da suke hargitsa musuluncin, sai ka zaba kai kuma da hankalinka. Amma ka bari za su taho a hankali su faɗi hadisin da yasa suke faɗan wannan magana. Suke ganin su annabin ba zai iya musu komai ba, suke ganin ba zai tsinana musu komai ba, suke ganin ba sa buƙata annabi. Mu kuma wallahi ba wanda muke buƙata irin annabi. Amma dan ku gane haka, wai ina shi Bukharin ba shi ya rawaito ba, ya ce idan aka binne mutum wa za a kawo masa? Eh?
To da ba dan kar mu musu rashin ladabi ba sai mu ce to me yasa Ubangiji mahalicci bai zo da kansa bai ce gani ka gane ni? Sai aka maka annabin. Sai aka ma annabin a ce me zaka ce akan annabin? Ina Bukhari ne ya rawaita haka. Idan ba wannan zancen me Bukhari ya rawaita? Ƙarya. To in ku har da akwai zancen Bukhari ya rawaita gaskiya ne, za a zo da annabi kabari. Ba abin da za a zo maka da shi kabari, la sallaka la azumin ka, ballantana karambanin dage wando, ballantana wani yayi a haɓa. Duk Allah bai san su ba. Wanda ya sani annabi kadai zai zo maka da ya ce me zaka ga faɗa a kansa. Ranar ka ce a ni wannan ba ruwana da shi, kawai dai ya gaya mana sakonka, amma la ilaha illallah. Wuri suka samu. Kai ai mun wuce 10 har mun ci 20 muka ƙara. To a tsaya a iya nan. Insha Allah gobe sai mu tashi a ina waqalatul yahud yadullahi magalula. Nan ma akwai wata gurungun dumar ta gaba Allah da suke yi. Karatun zai haɗe. Kaga yanda suka zama maguzawa a sha'anin Allah. Garai kwa maguzawa, ina ga hawa da saukan Allah ba sai da wannan ya gwada ba. Ibn Taymiyyah ba sai da ya gwada ba. Ibn Taymiyyah, Ibn Battuta cikin tarihin sa ya kawo ya ce da ido na na ga Ibn Taymiyyah wai yana gwada ya Allah yake hawa ya yake sakowa. Yace sai ya hau mumbarin sa dab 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 ya sako, ya ce to yanda kuka ga na hau ɗin nan haka Allah yake hawa, yanda na sako ɗin nan haka Ubangiji yake, injiwa inji Ibn Taymiyyah. Sai mu ce kurin kus makaryaci. Mu ba za mu yadda da wannan ƙaryar ta Ibn Taymiyyah ba. A ina kaga Allah? A ina kaga Allah? In kalmar anzala ko nazala sai ta ɗauke ka, wallahi duk girman Ibn Taymiyyah sai mu ce duk karatun sa a nan da wani zai ce ka ji shi babban malami irin wannan Ibn Taymiyyah, wallahi ya zame a nan yayi wanwar, ya faɗi yayi wanwar. Dan za mu masa tambayar da ko shi ya taso daga kabari bai isa ba da amsar ta ba. In dai wannan ne yanzu rabbuna, Ubangiji yana sakowa, yana nufin sakowa na zahiri irin yanda ya gwada kan mambari. Za mu tambaye shi Allah da ya ce ya halatta mana dabbobi guda tunfi takwas ɗin nan, raƙumi da raƙuma, saniya da sa, da tinkiya da rago da akuya da tauri, sai Allah ya ce wa anzala lakum minal an'ami samaniyata azwaj. Allah ya ce anzala, na saukan muku da dabbobi kala takwas. Sai mu tambayi Ibn Taymiyyah ya ba mu gansa suna zubowa ba. Ai ƙwarai kwa tun da kace da aka ce yanzu rabbuna ma'anarsa kenan Ubangiji gashi zai sako dab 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 dab, to ya ba mu ga ana ruwan shanu da taurika ba. A me ma'anar sauko wannan da suke yi? Naga a ƙasa ake barbarar su haihu, amma Allah ya ce a sama na saukar da su. Sai ka mana bayani. In za ka yi tawili to can ma kenan za a yi tawili. Allah ka iya mana. To dan haka duk mai aqidar Muhammad dan Abdul Wahhab, duk mai aqidar Ibn Taymiyyah ba ma guje ni. Kowai kuma wanda ya ce bai daba bismillah a cikin su kuma duk wanda yake kan aqidar mutanen nan bi ba ma guje ne sak. Dan ba wani abu da ba su siffanta na Allah ta'ala ba, babu shi illa abu ɗaya al'aura. Amma kome sun siffanta na Allah. Gani, ji, kunne, kai har jiki ma. Aqidar su ne fa Allah yake da jiki. Har Allah in yayi fushi zai ƙara nauyi. Mala'ikun nan da suke ɗauke wai da duwai suke ɗauke da karagar Allah, idan Allah ya fushi sai su ji ya ƙara nauyi. Eh, sai su ji kafadin sa Allah ya ƙara nauyi. Sai ya huce kuma sai su ji ya dawo yanda suka saba. Wannan ba maguzanci ba ne. Duk abin da Allah ya gama ce maka laisa kamithlihi shay'un. Allah yana sama. Ba haka suke cewa ba? Yana ko ina, a wannan ai da ilimin sa ne. A to gidadanci ke. Ina ɗauko ayar da zaka kafa hujja da ita sai a ce to da uka fika wala tashkur. Cutarka tana jikinka baka santa ba. Allah sai alam tara anna Allah ya alamu. Sai da aka fara to bara dai sai gobe mun zo tafsirin Allah ya jabu. Eh, ga ilimin ya zo da suke cewa ilimin, kuma ga ma'iyyar ta zo ta ita ma. Dan Allah ƙaryata wannan tawilin da za su zo su dinga yi.
Yanzu mai cewa Allah wanda har ya san a inda Allah yake, ba irin wannan ba ne Zamakhshari suka buga da shi da Abu Hamid al-Ghazali, har yayi masa anta la ta'rifu iyyaka, anta la ta'rifu iyyaka, wala tadri man anta, wala kayfa al-wusul. Yace kai da baka san kanka ba. Yace in akalta al-khubza la ta'rifuhu kaifa yajri fika am kaifa tabul. Yace in ka ci gurasa ka sanya take yi, ya ake ware ta a jikinka ka sani, am kaifa tabulu, ko yaya fitsari ya zama fitsari ka san wannan? Yace baka sani. Yace ruhinka Zamakhshari ka gaya min waya ina ranka yake. Yayi shiru ya kasa ga, ya ce to wai kai da baka san a ina sassan jikinka ga su a wajenka suke, kai ka yadda mai rai ne, a ina ran yake baka sani ba, kuma ko zaka faɗa shi a ci faɗi ne ƙarya zaka yi. Yace to kaifa tadri man alal arshi stawa, la taqul kaifa stawa kaifa nuzul. Mutanen banza sun ki Allahu alwujudu alqidamu albaqa'u, suna ganin tauhidin wasa ne, suna ganin tauhidin yara ne, suna ganin tauhidin shirka ne, kuma a nan kadai ta Allah take. Kai saka ce ba samu Allah ina ita zatiyar, to bara dai mu bawa insha Allah tafsiri insha Allah a musu karatun tauhidin nan dai. Ni har mamaki suke bani suna tauhid tauhid ko aqida aqida, sai su ta bani dariya wallahi. Kuma su ma in suna muku kasu yaudare ku, in ga dana ni tauhid tawakkali, Allahu akbar. Wai tauhidi an tauhid tanan suke janye mata da surkududai wanda ba su da cikakken hankali. Ya ce ai magana ce ta tsara haƙƙin Allah, wai hace ake ba wasa, mu mun zo kan Allah, wayannan mushrikan dole mu daka su, Allah an ɗau aikin Allah an bashi, ba za mu yadda ba. To shine in ba ku yadda ba akwai ayoyin da kun cire ta Qur'ani, wannan rashin yadda ta ku za ta zauna, illa ko ku tambaya kuma ku ce to wanne ne ayoyin in akwai. Anan kuma sai mu ce to ɗauko alƙalami da tauda ka dinga dangwala kana rubutawa, ko ka ɗauko Qur'anin ka kana makin muna cewa budar sura kaza aya kaza, sura kaza aya kaza, duk sai dai in ka tashi ta ka cire ta daga cikin Alƙur'ani. Allah da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce mu faɗa haka, kuma shi ya gaya mana an tasirin annabi da cewa annabi yana da tasirin da sai da shi al'amuran za su yi. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Na'am.
محمد سيد البرايا.
Muhammadun sayyidul baraya. Allah saka dil baraya. Muhammadun sayyidul baraya. Muhammadun sayyidul baraya. Muhammadun sayyidul baraya. Allah. Muhammadun sayyidul baraya. Muhammadun sayyidul baraya. Allah saka. Muhammadun sayyidul baraya. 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 Allah saka. Muhammadun sayyidul baraya. Allah saka. Muhammadun sayyidul baraya. Muhammadun sayyidul baraya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wato da kalmar da zan rufe muku jama'a. Shi tauhidin nan da ake magana. Da Allah wai me tauhidin? Ku tambaye su da Allah wai me tauhidin? La ilaha illallah me? La ilaha illallah. To shike da ku musu tambarin jakuna daga nan. Shi dai tauhidin ba zai ba kuma sai da wanda ake kin. Kai. Ai ta mai cewa wa ya rabbi abdin kalbahi mati dab'uhu qada umruhu fi sharri la ya'lamu alkhaira. Bayi ne kamar dabbobi, rayuwa ta kare a sharri, sharrin ma kuma a annabi, ba su san alkhairin annabi ba, su ba su da wani abu da annabi ya musu. Allah ka kiyaye. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi hurmatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna bi hurmati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. السيد الميمون الفاتح الخاتم حق قدره ومقدار العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله.